A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka saba a wannan tasha mai albarka, muke faɗa cewa ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa domin a samun shirye-shiryen mu sababbi a duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Duba da cewa yau muna ranar Juma'a, gobe Allah ya kawo mu lokaci, gobe in Allah ya kai mu za a yi babban zaɓe na ƙasa a wannan ƙasa tamu Najeriya mai albarka, zaɓen shugaban ƙasa. Muka ga ya dace mu zo mu gabatar da wannan shiri kai tsaye a wannan tasha mai albarka domin faɗakar da 'yan uwanmu matasa akan wannan fuskantar zaɓen da muke yi. Mun gayyato mutane, ga Malam Ubada Muhammad Alhassan a kusa da ni. Insha Allah zan so ya yi wa masu kallon mu da sauraron mu sallama.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan an zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Masha Allah, kwana biyu ba a sake abin nan batun wancan lokaci da muka gabatar da program, sai kuma taro da aka yi ko? To da fatan ka zo lafiya. Muna godiya da wannan ziyara da lokaci da aka bamu a wannan tasha mai albarka. Akwai ɗaya bakon bai ƙaraso ba, to amma insha Allah a daidai da muke a lokacin da muke gabatar da wannan program din zai shigo, shi ma za a gan shi domin mu tattauna da akan abin da yake fuskantar mu na zaɓe domin a wayar da kan matasa a daidai wannan lokaci. Malam Ubada, zan so a yi wa matasa wata faɗakarwa ko a ɗan bamu wani abu wanda za a buɗe musu wasu abubuwa na hikima, ya ya kamata su yi zaɓe kuma wa ya kamata su zaɓa. Zan so a gaya wa al'umma wannan kafin kuma mu sake turo wasu tambayoyin a wannan ɓangare. Na.
Da farko dai, kamar yacce malam ya riga ya gabatar da sunana, Ubada Muhammad Alhassan, kamar yadda aka sani. To da farko dai shawarar da zan iya ba matasa, ko na ce ba ma matasa ba, gaba ɗaya dukkan wanda Dukkan al'umma wanda zai yi zaɓe.
al'umma kenan.
Shawarar da zan iya bayarwa a wannan ɓangaren shine mu fito da fari dai, dole sai mun fito gaba ɗaya mun zo mun yi zaɓe saboda mu zaɓi wanda ya kamata ya zama shine wanda zai dinga jagorantar mu. Dole sai mun fito gaba ɗaya, kowa da kowa sai ya fito ya zo ya yi. Ba ya ce za a ce wasu sun yi, wani ya ce ba su yi ba.
abin nan
Da farko dai sai mun fara fitowa gaba ɗaya. To kuma sha'ani wajen zaɓe, dole sai mutum ya duba ya ga waye ya cancanta ya zaɓa. Saboda in ka yi zaɓen nan, dole ranar lahira sai ka tsaya a gaban Allah, sai ka bayi ka amsa tambayoyi akan da dalilin hujjar da yasa ka zaɓi shi wannan wanda ka zaɓa ɗin, me dalilin ka?
hujjar zaɓar shi wanda ka zaɓa kenan.
Ka zaɓe shi don son kanka, ko ka zaɓe shi don yayi wa al'umma hidima, ko ka zaɓe shi ne saboda kawai ra'ayin kanka, ko kuma an baka kuɗi ko wani abu ne?
An baka kuɗi ko wani abu ko?
To sai ka tsaya, sai ka defending, ka amsa wannan tambayar a gaban Allah.
Ka kare kanka.
Ka kare kanka da wannan Dalilin zaɓen, dalilin da yasa na zaɓe shi, ai saboda ya taimaka, zai taimaki al'umma ne, ai saboda ya cancanta ne, a saboda ya yi abin nan.
dalilin zaɓar wani. To shin a jam'iyya za a duba ko cancanta? Ka san jam'iyyun namu kala kala.
Jam'iyyun Kala kala, amma
Ko? ga kuma zaɓen shugaban ƙasa da za a yi da na sanatoci da rep ko?
Ga na gwamna.
Eh, ai ba a zo na gwamna ba yanzu, muna fuskantar maganar, shi ma za mu zo za mu yi program a kansa. Ana magana akan shugaban ƙasa gaba ɗaya.
Shine.
Wanda aka zaɓi bara gurba a ciki, to ƙasar fa gaba ɗaya za ta samu matsala.
Ƙasar fa za ta samu matsala.
Ba kamar gwamna ba ne misali, wannan iya jiha ku zai tsaya in kun zaɓi wanda yake bara gurbi, amma shugaban ƙasa gaba ɗaya zai leading ɗin ƙasar gaba ɗaya.
Kowa da kowa ne yake ƙarƙashin shi.
To ka gani, to akwai sanatoci, akwai rep ko?
Akwai reps.
Su ma wannan kaga za a zaɓe su a ciki. To wanda kira za ka yi ga matasa, musamman wanda ake amfani da su? Kaga a satin nan abubuwa sun faru marasa daɗi, an kashe wasu ma, wasu an raunata su. To menene za ka yi kira akan matasa, me ya kamata su yi, su shiga taitayin su a irin waɗannan abubuwa, kada a yi amfani da su wajen tada hankalin 'yan uwansu da kashe 'yan uwansu musulmai? Na.
Ta wannan ɓangaren dai zan iya cewa Matasa sai mun yi haƙuri, mun jure maganar ɗaukan makami ko wani abu, saboda kai za a zo a biya ka, ka zo an biya ka, ka zo ka tada hankalin ɗan uwanka musulmi. Su kuma suna can, wanda suka aiko kan su kuma suna can sun je sun haɗe kansu. Can za ka gan su tare, su wanda suka aiko kai rigiman, can za ka gan su sun aika ka rigima, su kuma suna tare da su a can. Sun je sun haɗe kansu. Su suna tare, kai kuma kana nan an turo ka zo ka muzuna, ka takura wa 'yan uwanka. To da farko dai maganar makami sai mun yi haƙuri matasa mun ajiye shi, maganar wani amfani da makami, saboda a samu a yi zaɓen nan successfully, a yi shi cikin nutsuwa da lumana da kuma a mutunce, a komai dai a yi shi a gama lafiya, saboda kowa ya ji daɗi yacce ba wani tashin hankali ko wani abu. Maganar wani kuje a yi shaye-shaye, a yi waye, a ebo sanduna, a ebo wasu adduna da su waye. Dole sai matasa, dole sai mun yi haƙuri mun ajiye wannan.
Na'am, sannan kuma za ka ga cewa musamman a daidai wannan lokacin siyasa ɗin, za ka ga wasu suna cin mutuncin junansu, wannan ya zagi wannan, wannan ya la'anci wannan, wannan ya kaza. Kuma ta iya yiwuwa layinsu ɗaya, wani ma gidansu ɗaya.
Wani ma gidansu ɗaya.
Sai an gama siyasa kuma sai a dawo a ci gaba da mu'amala. To wanda kira za ka yi akan irin waɗannan, a zauna lafiya? Siyasa ra'ayi ce, ko ɗan uwana ne kai, maƙocina ne, muna tare da kai. Kada wasu wanda ba su san muna yi ba ma mu zo mu faɗa da 'yan uwanmu da junanmu da iyayenmu da sauransu da 'yan unguwa.
Muna yi ba.
Daga baya mu zo mu ji kunya, kuma su waɗancan kun zaɓe su, shikenan sun bule ku da ƙura, sun tafiya su.
Sun tafiya su.
To ka gani? Eh, to irin wannan menene kira da za ka yi musu?
A daidai wannan lokacin dai zan iya cewa dole, musamman ma yanzu an fi yin abin na kusa da kusa. Za ka ga wani makwabcin shi ne, wani unguwa, wani gidansu yana kallon gidanku, wani dai a unguwa. An fiye yin irin wannan. To da a ce su matasa wannan wanda ake saka sun suke yin wannan abin, da a ce sun san haƙƙin makwabtaka, da a ce sun san haƙƙin makwabtaka, da ba za ma su soma yin wannan abin ba. To amma duk da a ce abin akwai lack of, akwai rashin zuwa makaranta da su waye, ba su je sun san kan abin ba, saboda sun san haƙƙin makwabtaka ma shi kansa abu ne mai zaman kanshi.
Shi yake Gaskiya ne.
Da sun san shi, da ba su fara ma ɗauko maganar muzunawa ɗan uwanka ko wani abu ba. Ita siyasa, kamar yacce malam ya faɗa, ra'ayi ce. Ka je ka zaɓi wanda kake so, ni ma na je na zaɓi wanda nake so. Cikin lumana, peacefully, a yi a gama abin nan.
Kuma duba da cewa yanzu kaga al'umma suna cikin tashin hankali da tsananin rayuwa. To dole yana da kyau mutane su san wa za su zaɓa. Mu ba za mu ce ku zo ku zaɓi wani ba. Kowa ya san ra'ayinsa, kuma shi ya san waye ya cancanta ya zaɓa. Balil insanu ala nafsihi basira, kamar da Allah ya faɗa ko? Allah ya ba wa ɗan adam basira cewa fa wani in na zaɓe shi zai kiyaye addini na, zai kiyaye mutunci na, zai kiyaye rayuwata, zai kiyaye kaza. To kowa ya karatun da su. Yanzu idan aka baka kuɗi aka ce je ka zaɓi wani, ko aka baka sabulu ko omo, to wannan ka sai da yancin ka fa na shekara 4 masu zuwa. Ko ba haka ba ne? An baka kuɗi ko wani abun tamanan kalila, ka sai da yancinka, ka cuci al'umma, ka ha'inci al'umma, domin amana ce wannan ƙuri'a ɗin. A fita a yi ɗin. Tunda wannan dimokuraɗiyya ɗin da ake gani ba wai ita ce tsarin musulunci ba.
Wannan haka ne.
Larura ce ta sa ake yin ta. Tunda da ai masu ilimi za a zauna a khalifanci, masu ilimi da hankali, kamar yadda na faɗa wani program kwanaki cewa in dai ana so tsarin ya gyaru, sai an koma an ce mutane masu mutunci su za su zo su ga waye a cikin al'umma mai mutunci, mai addini, mai girmama mutane su zaɓa. Ba wai a ce kowa gama garinmu da masu hankalinmu da manyanmu da wanda masu iliminmu da wanda ba su da kaza, a ce su za su zo su yi zaɓe. Kaga dole abun za a zo a yi nan. To kaga dole ashe masu hankalinmu su ma su shigo, su zo a control ɗin yaran, a nuna musu wane da wane da wane ya kamata ku zaɓa, tunda ba lallai tunanin su ko?
Ƙanana ba za su yi ba.
Eh, to ka gani? To su manyan su za su nuna musu, su faɗakar da su da abin nan.
Su inda duk abu aka ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Dole sai babba yayi abin da kai babba kai, dole shi na bayan ka shi zai taso ya gani yayi. Amma in kai babba ka kama kanka kayi ka mai tunanin, musamman ma a ce a unguwa, shi yasa me dalilin da yasa ake cire manya a unguwa, ake cewa wane mai unguwa ne ko wane mai waye wane. Duk dan saboda abin ya zama da leadership ne. So akwai leadership, akwai kuma akwai leaders, akwai kuma followers, wanda ya kamata a ce in babba ya sa abu, bai kamata a ce in dai babba kai kana babba ka je ka yi abu kuma ka ce za ka zo kuma ka hana ƙaramin kuma ya abu. Dole abin da ka yi shi zai kwaikwaya.
Na'am. Me za ka kira kuma ga wanda suke, musamman in aka zo filin zaɓe ana kaɗa ƙuri'a, Aka ga cewa wata jam'iyya ta yi nasara, wata ta yi felin, to wanne kira za ka yi da jan hankali, tunda Allah ya ce qul illahumma malikal mulki ko tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. To kaga kai musu magana, kai musu nasiha akan cewa dan jam'iyyar ka bata ci ba ko bata samu nasara ba, Allah yake ba da mulki.
Ta samu nasara ba, Allah ne yake bayarwa.
To na jan hankali za ka idan wata jam'iyya suka ga suna samun nasara, ya kamata za su fito su yi ta rusa abubuwan mutane ne da cin mutuncin mutane da dukan mutane da waye saboda sun yi nasara? Su kuma wancan da ba su yi nasara ba za su zo su rusa wajen zaɓen ne koko? Wanda kira za ka yi musu a wannan ɓangare?
A wannan ɓangaren dai za mu iya cewa wannan ka zo ka yi zaɓe, wancan fatin sun zo, wancan fatin sun zo sun ci. Dalilin da yasa ana saka fati ne saboda ko da akwai wanda ya cancanta, akwai wanda bai fati cancanta ba.
No.
Dan ni na cancanta na ci zaɓe, to kai kuma saboda kai kuma ƙuri'arka ko wani wannan ɗinka bata ci ba, jam'iyyarka bata ci ba, ka ce za ka saka yaranka ko wasu wannan a zuwa a ɓata komai da komai.
A rusa.
Tunda idan an ci, idan ni na ci, ni a tunanina gani nake ga mai tunani ke wanda zai iya fahimta. Ni a tunanina gaba ɗaya, tunda gaba ɗaya ci gaban mu ne.
In dai har muna son ci gaban al'umma, sai a zo a dafa mun.
Tunda in dai muna son ci gaban sai a zo a dafa min, sai a tunda ka san cewa mutum ya cancanta ne aka mai wannan zaɓen.
Mu ci gaba da
Ba wai kuma shi ma ba wai shi ba kansa ba.
Ba shi ba kansa ba.
Talakawa da al'umma su suka bashi, sannan kuma Allah ya bashi.
Su sun ce wane suke so.
Su sun ce wane suke so, kuma Allah ya ɗaura shi a kai.
To me yasa ba zan zo in goya mai baya ba?
To shi yasa dole maganan makamai, tunda in kai ka ci a taya ka murna, ka ci, masha Allah, alhamdulillah, ka ci.
Mu zubar da makaman mu zo a mu ci gaban al'umma.
In ma ni ne na ci, kai ma mu zo mu taya ka murna. Amma ba wai saboda kai ka ci kuma a ce za a zo a ɓata abun ba, a ce za a sami matsala, wannan ya ɗauko adda, wannan ya ɗauko wannan, wannan ya ɗauko wannan. Kuma ko an saka ku kun zalunci ƴan uwanku. Kai da kake tare da shi an sa ka zalunce shi, kuma bayan ya tuba kai wannan abun nan da wani watan, wani satin ko wani sai kaga sun je sun haɗe daga can.
Gaskiya ne. An haɗe.
Shi ma an sako shi ma an janyo shi ciki. Kai ya zo ya sa ka ɓata wa ƴan uwanka, ya sa ka haddasa wani matsala tsakaninka da su, shi kuma ya tafi ya je ya gyara tashi.
Gaskiya ne.
To shine dole sai mun yi haƙuri da wannan son zuciyar tamu da wani wannan, dole duk mu watsar da su.
To na'am. Na'am. To kaga ashe yana da kyau matasa su fahimci wannan siyasar fa ba gaba ba ce.
Ba wai gaba ba ce, ba wai wannan ba ce.
Sannan kuma kowa yana da ra'ayinsa, ba yanda za kowa yana da ra'ayi, ba za a ce dole sai ka cusawa wani ra'ayinka ba.
Wani ra'ayinka ba.
Yanda nake da ra'ayi kake da ra'ayi, to kowa ya riƙe ra'ayinsa.
Wannan haka
Ɓangaren siyasa a yi ba tare da gaba ba.
ne.
Ko ɓangaren mu'amala a ci gaba da mu'amala ba tare da rigima da juna ba.
Haka ne. Ci gaba da mu'amala ba tare da rigima da juna ba.
In mun samu nasara fa ni'ima, mu gode wa Allah. Ka a zo a yi saɓo kamar yadda aka ce wani lokaci, wai lokacin da wasu suka ci gwamnati a wata ɗaya daga cikin jihohi, to sai aka zo aka ce su wancan sun faɗi, wani kuma ya ci, aka zo aka dinga rusa abubuwa, ana shan giya, ana cewa kaza kaza, ana munna, wai wannan farin ciki ne yake nuna.
Mu Allah mu taya ka murna. Wani ya ci. Aka zo aka dinga rushe-rushe ana waye.
Kaga wannan butulcewa Allah ne, butulcewa na abin da Allah ya baku na nasara ne.
Wannan duk bai kamata, duk bai kamata ba.
To ko ba haka ba?
Haka ne.
Saboda haka yana da kyau mutane ku ji ku yi karatun ta nutsu akan wa za ku tura wakilcin ku, ba maganar jam'iyya.
Shi ne maganar jam'iyya sai an ajiye ta, cancanta ake dubawa, waye zai kare min mutunci na, haƙƙi, komai da komai sai kun duba kun ga meye ko ta ko ina an zo maganar ilimance yana da ilimi, maganar wani komai dai sai kun duba.
Ku zaɓi cancanta kawai. Eh, ku zaɓi cancanta. Eh.
Ba wai magana a'a ni jam'iyya APC nake so, a'a ni PDP nake so, a'a ni NNY nake so. Duk magana wannan sai an ajiye shi. Abin da kawai ake buƙata cancanta.
Na tunda wannan jam'iyyun namu kamar da suke gasu nan, za a ga kowanne akwai wanda suka cancanta, akwai bara gurbi, akwai na ƙwarai a ko ina, ko ba haka ba?
In har ka cancanta shine wanda suke gasu nan yanzu kowa da kowanne da akwai wanda suka cancanta, akwai na ƙwarai a ko ina, haka ne.
To kaga al'umma ba magana a ce wai ku zo ku zaɓi wata jam'iyya kawai saboda kasancewa ita ce babbar jam'iyya ko tana tashi ko waye, ko ba haka ba?
Kawai saboda ra'ayin kanku ko an biya ka.
To saboda haka cancanta ita ce. Kuma mu matasa, musamman matasa a yanzu ƙasar, halin da muke ciki a ƙasa, abubuwa sun taɓarɓare. Ɓangaren iliminmu, ɓangaren lafiya, ɓangaren tsaro, ɓangaren tattalin arziki, ga ƙuncin rayuwa, price ya tashi.
Lafiya. Duka. Duka komai ya canza komai.
To kai za ka yi wa kanka alƙalanci, wa za ka zaɓa wanda zai farfaɗo maka da waɗancan abubuwa, wanda ka tabbatar cewa insha Allah ana kyautata masa zato waɗancan abubuwan zai yi ƙoƙari ya ga ya gyara su.
Inda zai ƙoƙari ya ga ya gyara su.
Amma ba ya ra'ayin saboda an baka kuɗi ko saboda a'a ɗan jam'iyya ta ne an tsayar da wani, na san kuma bai cancanta kuma na je na zaɓe shi, kaga cin amana al'umma ne wannan.
Na
Yana da kyau mu yi karatun ta nutsu. Nan ba wai muna cewa ku zaɓi wani ko wani ba ne, a'a, mu nan dama ba tasha ce ta siyasa ba, ban ba ma taɓa magana siyasa ba, wani wanda za mu tallata A nan ko mu ce a zaɓuwa da kowaye, ba mu taɓa wannan ba, ba ma yin wannan.
siyasa ba ko wani abu.
Ana faɗakarwa ne a hange na addinin Musulunci da yadda Musulunci ya karanta, ko ba haka ba? Shi yasa aka ce to za a zo a wayar da hankalin al'umma. To abin da nake so kai wa mutane magana a nan shine ɓangaren abin da ya shafi shaye-shaye, menene illarsa a ɓangaren addini da kuma ɓangaren rayuwa, kaman gangar jikin mutum ma, wacce abu za ta haifar masa? Tunda kaga ana amfani da matasa a ce a ba su ƙwayoyi, in ka sha wannan ƙwaya za ka iya zuwa ka yanki wani, ka sari wani, ka kashe wani, ka waye. To wanne kira za ka yi akan wannan ɓangare, matasa su shiga karatun ta nutsu?
To, ta wannan dai ɓangaren dai, kamar yadda dai muka sani dai, yanzu za mu kalli society mu yanzu dai, maganar shaye-shaye gaskiya ya ɓaci. Saboda kowane matashi da ya fara tasowa, abu na farko wanda yake fara jan hankalin shi ne abokai. Da abokai, kana ganin yau wani abokinka ai shi yana ɗan wannan, to daga wannan ɗan banin ɗan taɓan nan ko ɗan kaza, shikenan kai ma ka faɗa ciki.
sai ka faɗa cikin Abin nan.
Kuma da ka faɗa ciki, kana shiga kana zurfi, sai maganar ka zo ka fara ɗeban su ƙwaya su waye duk kana sha, kana wannan. To maganar ƙwayan nan da wani shaye-shaye, to gaskiya kamar ma yacce ma ya zo a musulunci cewa duk wani abu da zaka sha ko ka sha ya cutar da kai haramun ne. To kuma kai amma ka riga ka san cewa abin nan fa in ka sha zai cutar da kai, amma kuma ka zo ka sha. Wasu su buɗe magani, kaga an je an siyo magani gaba ɗaya, magani a kwankwaɗe ta gaba ɗaya. Kuma ka san cewa wannan a yacce ya zo ma, ko da a zamanance ma an aka yi wannan kayi drug abuse. Balantana a ce addinance ka yi, ka sha ya cutar da kai.
Ya shiga No, ya tafi
ya tafiyan ma da hankali, ya kusan maka da hankali, tunda an ce duk abin da zaka sha maka da hankali ko ya cutar da kai, ya cutar da jikinka ma, Ya zama giya, ya zama haramun wannan.
ya kusan zama giya wannan ko?
To amma kuma kai kuma kana so ka mai da shi ya zama ɗabi'arka. Kai in baka sha ba za ka ji daɗi ba, kai in baka sha ba ba kwanciyar hankali, kai in baka sha ba gaba ɗaya ba nutsuwa, kai in baka sha ba hankalin kowa ba zai kwanta ba.
Na'am. To ɓangaren abin nan fa, a kisa misali, menene hatsarin kashe mutum, a ce kai ne ka kashe wani dalilin siyasa, ba dalilin addini ba, wai an fita jihadi misali, wannan kaga daban.
Kai wannan jihadi
Za a tsakanin musulmai da kafirai ko kaga wannan, a'a, saboda bambancin ra'ayin siyasa baya jam'iyya ta, ka ɗauki makami ka soke shi, ka kashe shi.
soke
To menene illa wannan?
To wannan dai shi dai Dama wannan lamari gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani kira kuma za ka yi akan al'umma? wa inna ilaihi
Saboda wannan fannin dai dama yanzu ka ɗau shi mutum yanzu a tsakankanin society ma, wai dan mutum ya ɗauki wuƙa ko wani abu ya soka maka, shi gani yake kawai ba wani komai ba ne a wajen shi. Kawai dan ya ɗau abu kawai ya soka maka ko ya maka abu ka mutu, shi yanzu su an mai da shi dama yanzu ba komai ba. Saboda yanzu mutum ka zo a musulunci dama an ce duk wanda ya kashe rai, dama shi ma hukuncin shi kisa ne, A kashe shi ne.
A kashe shi ko? To
kuma Allah dama ya ce duk wanda ya kashe wani da gangan, dama mu kuma sa wutar jahannama ce. Duk da dai Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowanne mai rai mamaci ne, amma kuma akwai sila.
Kai ne sila kenan.
Kai ne sila.
Eh, kai gaggauci kamar da malamai suke faɗa.
Kai kai gaggawa ka je ka kashe shi.
Da ka bar shi a lokacin
Inda ka bar shi a lokacin, kai da baka mai ba da mutuwar zai.
mutuwar zai Lokacin sa yayi ko?
To amma kai ka ce kai kawai ka ɗauko wuƙa, kuma ba tausayi ba imani, kuma wannan duk yawanci wannan shaye-shayen da wannan rashin zuwa makaranta shi yake kawo wannan rashin wayar, yake sa ka kake yin abubuwan nan.
Shi ke kaiwa kenan. A amfani da kai wai a baka makami.
Wannan kawai a yi amfani da kai wai ka kashe ɗan uwanka.
Ina iliminka, ina tunaninka?
Shine ina ka kai iliminka, ina ka kai tunaninka, duk ya gushe. Sun je sun baka abu ka sha, kai ka ji kawai kai ba kowa, kawai kai ba wani, kawai kai ma ka zama kowa, za ka iya kawai wannan za ka iya illata kowa.
Kawai za ka iya abin nan, illata kowa akan abun nan.
To wannan dai gaskiya abin da sai mu ci gaba.
Na'am. To sai abu na gaba shine, wannan shawara za ka ba matasa idan sun je zaɓe, me ya kamata su yi tun daga farkon da aka ce yau ranar zaɓe ce, safiya ta yi, me ya kamata su yi har a gama zaɓen? Wace shawara za ka ba su?
To a wannan ɓangaren da zan iya cewa matasa, kamar yadda aka ce a wajen zaɓe dole akwai security wanda ake tura su saboda su kare al'umma, musamman ma wajen zaɓe, tun daga a yanayin yanzu.
Na security suna kowane ɓangare kenan.
inda an kawo security suna nan suna dubawa suna wannan. To ku kuma matasa, abin da za ku yi, ya kamata a ce su wannan security da aka aiko ku ba su support, ku taimaka musu.
Sai sun ba su haɗin kai kenan.
Kun ga sai sun ba su haɗin kai za su iya Komai zai tafi daidai.
Komai zai tafi. Abin nan.
Saboda idan kuka zo kuka fara kawo matsala, to dole su ma za a wannan. Amma da mutum ya taso yana so ya kawo muku wani hayaniya ko ya kawo wani ɗauko wani wannan, ku matasa da kuke unguwar da ku za a yi amfani dakatar da wancan, a yunƙura a kama shi, a dakatar da shi, a miƙa shi zuwa wajen Saboda shine ba wai su ɗau doka a hannu, amma hukuma dole ba yacce za ta iya wannan aikin ita kaɗai.
A yunƙura a kama shi wancan, a miƙa shi wajen hukuma ko? Kaga ba wai su ɗau doka a hannu ba.
Dole sai da taimakon ku matasa. Ku za ku taimaka jagoranta wajen yacce su za su jagoranta, amma sai kun taimaka musu wajen daƙile wanda zai kawo muku wata matsala ko wani hayaniya ko wani abu.
wajen daƙile abin nan.
Da ya taso zai kawo muku wannan, ku san yacce za ku yi, ku matasa ku za ku je ku yi yunƙuri ku hau kan shi saboda a kama shi, ku miƙa shi wajen hukuma.
Domin a daƙile wannan abin nan.
Domin a daƙile wannan abin da zai kawo. Yacce idan kuka yi wannan, ba wani wanda zai taso ya zo ya ce zai yi, saboda ga yayi ga abin da ya ga wancan yayi an mai, to su ma fa in yayi abin da za a mai kenan.
Ɗazu ina kallon wani program a wata gidan talabijin daga cikin talabijin da ake gabatarwa, su ma suna irin wannan abin nan ɗin. Wani mutumi yake ba da shawara cewa irin wannan, ya ce da asuba in aka ce yau ranar zaɓe, kowa yana da 'ya'ya. Ya ce to ku zo a ɗan yi mitin, ƙwarai-ƙwarai mitin. To sai ya zauna da su, ya tattauna da su, ya ba su shawara. In ya ga wani mutum ɗaya daga cikin 'ya'yansa yana cikin wani yanayi, ko ya yi shaye-shaye, ko ya yi abin nan, ya ce to kama shi, in kana da ɗaki a gidanka ka kulle shi a ciki, abinci a dinga miƙa masa. Ya ce in ma za ka iya kai, kama shi ka kai shi wajen 'yan sanda, ka ce ajiye mun shi kwana ɗaya biyu, in aka gama zaɓe zan zo in karɓe shi. Yana nuna cewa kowa fa a gidansa shi zai yi wannan gyaran fa.
Shi zai yi wannan.
Kuma za ga yaran daga cikin gidajensu suke fitowa da makaman.
Da makaman, an riga
su tafi wajen zaɓen, ga iyayensu suna kallo.
Saboda wasu sun riga sun fi ƙarfin iyayensu.
Eh, to kaga in sun fi ƙarfin, kai shi hukuma mana. Ka ce hukuma ku zo ku kama yaro na, ku tsare shi.
Wannan haka ne.
In aka gama zaɓe zan zo a wannan ɗinsa.
Zan zo karɓe shi.
To kaga shi muna da damar da za mu gyara kenan. Kowa zai ba da gudunmawa a gidansa tunda yana da iko da iyalansa.
Yana da iyalansa.
Ko ba haka ba?
Wannan haka.
To sako na ƙarshe, wanne kira za ka yi ga matasa da kuma wannan zaɓe da yake fuskantar mu? Wanne fata za ka yi wa al'umma, sannan kuma me za ka ƙara ba su shawara wanda za su riƙe ya musu amfani a wannan zaɓe da ake fuskanta na goben Allah ya kai mu?
To, kamar dai yacce dai aka faɗa dai, an riga duk an faɗa daga farko. Maganar wannan zaɓe dole ba ma iya matasa ba, gaba ɗaya al'umma dole sai mun yi haƙuri da maganar wani ɗauko makami ko wani shaye-shaye ko wani abu, sai mun ajiye shi. Saboda don gudun rigima ko wani abu, a je a yi zaɓen nan cikin lumana da lami lafiya, a yi a gama successfully, a gama a ji daɗi. Saboda in aka yi abin nan kowa zai ji daɗi. Ba ma a ce an zaɓi wanda ya cancanta. Ba wai dan wane ya je ya zaɓi wancan ba, kai kana hangen cewa bai zaɓe shi ba, kai an turo ka kawai in dai bai zaɓe shi ba kawai da ka je kawai ka gama da shi. Ba wannan ba, kawai kowa ya zaɓi ra'ayin shi. Saboda duk wanda dama ya wannan zaɓen dama ya tabbata sai ya tsaya a gaban Ubangiji ya faɗo dalilansa.
Kuma cewa dan na zaɓi wani ba lallai sai ya ci ba.
Ba lallai sai ya ci ba. Dan kai kana son baƙi, ba lallai ni ina son baƙi ba. In kai kana son ja, ni fari nake so.
Tunda ra'ayi ne ko a kaya ma.
Yawwa, ko a kaya wani farare yake so, wani baƙi, wani milk, wani waye.
da kake magana ko wani fararen kaya suke so, wani kaza.
To idan ka je ka yi zaɓen nan, ka zaɓi wane, to eh, ka zaɓe shi, shi kake so, to shi
Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin ko su mutane dama eh.
Mutane. To amma idan kai abin da kake so ni ma ba shi nake so ba, na zaɓe shi, a eh, to basa kai ma zaɓi naka ka tafi. Saboda shi da ya zaɓen in yayi ne ma don son zuciyar shi ko don an biya shi, zai tsaya a gaban Ubangiji.
Zai amsa tambaya kenan.
Babu wata tsayuwa Dama da ya fi dama can. Dole a can zai tsaya ranar da bayi da komai, bayi da mai kare shi, bayi da wani lauya, bayi da wani kowa. A lokacin za ka yi, za ka amsa query.
Na'am. To a nan muke ƙara jan hankalin mutane, musamman wanda za su fita zaɓe. Ku kiyaye. A wannan kamar amana ce, kuma 'yancinka ne a hannunka, za ka je ka dangwala. Tunda abin kamar yadda muke faɗa ya zama haka. Ba haka ya kamata a yi harkar zaɓe ba a addinance. To amma abin ya zama darura a ƙasar tamu, haka ake yi. Dole a fita a yi ɗin. Idan muka ce duk mun naɗe ba za mu je mu yi ba, to kuma za a ɗora mana wanda ba masu, wanda bai cancanta ba. Amma idan muka fita demokaradiyya ɗin, muka je muka zaɓi wanda mun san cewa muna kyautata masa zato, insha Allah sai ga an samu gyara ɗin. Sannan kuma mu kiyaye tashin hankali da cin mutuncin junanmu. Siyasa ra'ayi ce, kowa da ra'ayinsa. Addininmu shi ya haɗa mu, dukkaninmu musulmai ne. Za ga abin takaicin musulmai ne, sunansa Ahmad, sunansa Muhammad, sunansa kaza ko Ibrahim, kaga wannan ya kashe wannan, wannan yana faɗa da wannan saboda wai siyasa, abin banza. Haka wannan ba wani abu ne. Musuluncin nan fa shine fa jigo, shine mafi mahimmanci. Siyasa shirme ce, wanda kake idan shi din wala Allah yana ci shikenan ya tsallake ya baka.
Shine kai baka tunanin
Lokacin da aka zo zaɓe ya sai ma ƙwaya ta 500 ko an baka 1000 ɗai, kamar yadda aka ce wai 500 ake ba su ko 1000 ne, je kowa in aka a cikin motocin nan da ake a ba su makamai, za a ba su 500 500 ko 1000 ɗai ne, ku je ku dawo, shikenan fa an gama da kai.
Ba ko dubu
In aka ci zaɓe ka kashe wani, ka illata wani, ba za ka yi wa kanka nasiha ba a matsayinka na matashi? Menene gobanka? Kai ma fa kana matashi yanzu, wata ran zaka tsufa, zaka haifa. Ka yi wa 'ya'yan al'umma haka da al'umma, kai baka tunanin in ka haifa a naka? Mutane ku dinga tunani akan wannan abin da zai zamto future ɗinka ko nan gaba. Idan kana jin ganiyarka da ƙarfinka a yanzu, to nan gaba kai ma ƙarfinka zai ƙare. Idan mu ya zamto muna zaɓar shugabanni na ƙwarai, ko ba dan mu ba, 'ya'yanmu masu zuwa nan gaba mun taimaka musu. Amma muka bi ra'ayinmu da son zuciya, muna ɗaukar abubuwa kawai saboda ra'ayi, ba maslaha tawa kawai ba ta al'umma ba, to sai ga al'umma sun taɓarɓare. Daga ƙarshe muke wa al'umma fatan alkhairi. Allah ka sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Allah maɗaukin sarki ka ba mu shugabanni na gari wanda za su zamto alkhairi a gare mu, wanda za su kiyaye mana mutuncinmu da addininmu da tsaronmu da ko da sauran abubuwa. To da ƙarshe za mu so shi babban bako ya mana sallama, a yau masu sauraro sallama, sai kuma lokaci na gaban Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa insha Allah. Muna fata za a ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha mai albarka domin sake ganin sauran shirye-shiryen mu kai tsaye insha Allah. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.